Da Allah, kina da maganin Gentamicin?
Ina da shi.
Kina da Diclofen?
Ina da shi.
Kina da Ceftriaxone?
Ina da shi.
Kina da Gentamicin?
Ina da shi.
Kina da Lunastara?
Malam, wanne ne daga ciki kake so dan Allah?
Fantasia.
Ba ni da shi.
Kina an san haihuwa? Ta maza?
Ba ma yi.
To, kina da maganin tsaye da gayaɗi? Kuma ya kika yi kwalliya kuma haka?
Ai shi ba kunya jin masifa yake ba, ai bai ki ku tara jila'i, ku tara jama'a akan titi ba, shi ba matsalarsa bane. Inda za ki ji shawara ta, ki haƙura ki bar wa Allah.
To yanzu da kika zo kika sa ni a gaba, a matsayin ki nawa?
A matsayina na yayarsa.
A dangin mahaifiyata ke ta wani yanki ce?
Kalle ka, ka kalle shi, kai shi sa'an ka ne, yaro ne ƙarami fa.
To ai ni faɗa da ɗan yaye ma ina so in yi.
Ai ko kayan abun kunya.
Ke ce kika yi abun kunya.
Wallahi hajiya, motar nan ce ta kuma tsayawa.
Kuma ni fa na gaji da al'amarin motar nan, Allah ya sani.
Ke dama ke tuntuni ko ina kuna yawo gantali, ga auren amma kuma kuna gantali, ba ku san darajar aure ba. So nawa macen za ga tana da auren amma za ga an rage mata hanya. Ka to balagagge ya ɗauki matar aure, sai ka ji wai lif, daga lif kuma sai a yi lif, in aka yi lif lif sai a yi. Wanda bai gode wa Allah ba zai gode wa azabarsa. Kowa dama yake jira yanzu a wannan rayuwar da muke ciki. Yau rayuwa kankara ta gagari talaka, azabar kankara. Mun gama azabar POS, to yanzu kuma ga azabar tsadar kankara. Ɗan wutan ma da ake kawo mana a ɗan kyallaro ta awa 2, awa 3, sun je sun haɗa kai da 'yan NEPA sai su siya wutar. Talaka yana ganin wahala, shi kuma ya ƙi ba Allah. Ai ba komai, ya yi kyau.